To masu kallo tare da sauraron, barkanmu da dawowa. Bako, muna maka barka da zuwa filin Na Zaune Bai Ga Gari Ba.
Barka dai.
Muna so ka gabatarwa da masu kallo da saurare kanka, takaitaccen tarihinka dai muke son ka gabatarwa da masu kallo da saurare.
Yau, assalamu alaikum masu sauraro. Ni ne naku Sadiq Aminu wanda aka fi sani da Lilbo, ɗan unguwar Ƙofar Wambai, Kano, Najeriya.
Kamar muna son mu ji yadda aka yi ka taso ka fara ma sha'awar harkar waƙa a cikin zuciyarka, ka ga wani mai bitin yana ƙarami, ko muna son mu ji kai ya aka yi har ka ji sha'awar waƙa ya shiga maka rai har ka fara.
Eh to, ni yanda na ji sha'awar waƙa ya shiga min rai shine na taso na ga ana abun kuma ina sauraro kuma yana burge ni ne. Kullum in na tashi burina ya za a yi na zama shahararren mawaƙi, saboda ina da abubuwan da zan faɗa a ta fannin waƙa. To ina ta nazari, ina ta nazari ta ya zan gaya wa mutane wannan abun da nake son
Isar da saƙonka kenan ga al'umma.
Na isar da wannan saƙon nawa da nake so mutane su saurara. To shine na tsaya na duba na ga harkar waƙa ita ce hanya mafi sauƙi wadda zan isarwa da mutane wannan saƙon har su tsaya su saurara.
Yanzu ko za mu iya sanin adadin daɗewar da kai kana harkar waƙa?
Eh, gaskiya aƙalla ni yanzu na kai shekara 5 ina harkar waƙa.
Gaskiya ne. To a wannan shekara 5 ɗin da kai, ko za ka iya gaya wa mai kallo da saurare adadin waƙoƙinka da kai?
Eh, a yanzu haka ina da waƙoƙi za su yi 10 a ƙasa.
Gaskiya ne. A cikin wannan waƙoƙin naka guda 10, ko za ka iya tuna wata waƙar ka ta farko da ka fara yi, ko da ba a rera ta ba?
Eh, zan iya tuna ta. Waƙa ta ta farko da na fara yi ita ce Hutu. Masu sauraro suna san wannan waƙar Hutu. Waƙa ce wadda ta yi tashe sosai kuma an ji ta sosai yadda ya kamata a wannan ƙasar tamu.
To ai yanzu abin da ya kamata a rera wa masu kallo tare da saurari wannan waƙa ta Hutu, inda za a tuna musu da wannan waƙa.
Eh, gaskiya ne. Eh, zai kenan ni kaɗai ne. Yeah. Hutu, hutu, dole ne mu huta. Hutu, hutu, dole ne mu huta. Hutu, hutu, dole ne mu huta. Mun shigo fage ne irin na hutu. Ka san komai in za ka yi sai da hutu. Kai guys haba, dole ne mu huta. Lilbo nake, shi yasa guys da sun ganni suke ruɗewa kamar sun ga bomb. To ba bomb ba ne, ni ɗin ne dai, juyo ka gani don kar ka je ka rushe kamar wani home. Ni kenan na wuce na bar su a nan, kowa ya ji ni dole ne ya san ina nan. Domin ni ne na ɗaya ko a class bana zama a baya, kar ka ganni ka ce za ka jawo mini aya, ya haƙuri malam, ni ɗin kai ta ci ba kaya. Big boys ake yayi, shi ya saka ma muke yayi, mu fito tsatsa abin mu kamar ciyayi. In na shigo gari kowa ya gani na nazari, kai malam haka nake ni, ko me za a yi dole sai da ni.
To masu kallo da saurare, kun ji fa Hutu. Na ga Sadiq yana ɗan rausayawa. To Sadiq, na ji an ce shi yake sa samari su zama kamar bom ya shigo ko?
Eh, gaskiya ne wannan.
To Hutu, ita wannan waƙa sunanta Hutu.
Eh, sunanta Hutu.
To kamar ka san kowane mutum akwai sanadin da zai sa ya fara waƙa, duk da kai ka ce kana da sha'awa. To duk da mutum yana da sha'awa, ka san wani akwai sanadi.
Eh, akwai sanadi.
Zai iya ji akwai sanadin da zai sa wannan shine rana ta farko da ya ji yana son wannan dalilin ne ya sa bari kai ya je ya rubuta waƙa.
Eh to, ni dalilin da ya sa na ji kai hanyar nan ita ce wadda ya kamata a ce na bi wajen hanyar waƙa na isarwa da mutane wannan saƙon nawa shine akwai lokacin da in na zo wucewa sai in ji kawai waƙar ina yi, ina yi, ina yi. To har mutane suka fuskanci cewa fa wannan kamar waƙa yake yi, sai suka sa min suna Lilbo. To ni kuma da ana gaya min sunan bana so, bana so. To kawai daga baya sai na ga to ai wannan abin da Ya fara min daɗi.
ya fara maka daɗi.
Da ni kawai ana ce min Lilbo, Lilbo, bana so, ina gudu.
To amma Wani mawaƙi ne ina jin America, shi Lil Bo ɗin nan.
Eh, wannan ne kuma ba sunansa na ɗauko ba, sunana ne wannan wanda tun ina ƙarami ake faɗa min shi. Dalilin gaya min wannan sunan shine akwai lokacin da nake mugun son bal. To ni kuma in bayan mu za ta je unguwa sai in ringa a siyo min bo, a siyo min bo, a siyo min bo. Ban iya faɗan bal ba. To.
To kin ji dalilin samun wannan suna.
Sai aka ce Lilbo.
Eh, shine. To kuma ana ce min Bo Bo Bo, da aka ji na ɗan fara kamar waƙa waƙa haka, kawai sai aka ɗora Lil ɗin nan, sai ta koma Bo.
Ita Lil ɗin kenan daga baya
Eh, daga baya aka sani, amma Bo ɗin shine asalin sunan da ake gaya min, wanda nickname za a ce haka.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To ko za ka iya tuna wani irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka zama wani abu a cikin harkar nan taka ta waƙa?
Eh, gaskiya an fuskanci ƙalubale sosai. Ƙalubalen ma gaskiya suna da ɗan yawa, tunda akwai lokacin da shi wannan sabon bidiyon na wanda na cika da bayan nan, akwai a kansa, shi kansa mun fuskanci ƙalubale sosai. Kamar lokacin ita kanta yarinyar da aka sa a cikin waƙar, an fuskanci ƙalubale ta fanninta. Sannan kuma bayan wannan akwai dai ƙalubale ƙalubale wanda aka fuskanta a kan waƙar dai, wanda suna da dama, ba za a ce za a sai dai a faɗi kaɗan daga cikinsu saboda
Kamar daga gida, wani irin ƙalubale ka fuskanta lokacin da aka fuskanci kana da ra'ayin cewa za ka yi waƙa? Ka san wani yakan iya fuskantar ƙalubale maybe daga mutanen unguwa ko daga iyaye haka, ko kuma dai daga 'yan uwa. Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Eh, to gaskiya ni na ɗan fuskanci ƙalubale, amma daga baya da suka gane cewa harkar ba wai wannan bace ba, tana yi sosai, saboda sun tsaya sun duba ne cewa ai saƙo nake so in isar ta wannan hanya, kuma sun ga harka ce yanzu, harkar waƙa wadda take yi sosai, ana tafiya da ita sosai. To shi yasa ban samu wani ƙalubale sosai a gida na akan fara harkar waƙa ta ba.
Ka samu goyon baya kenan sosai a gida.
Na samu support sosai. Eh, na samu support gaskiya yadda ya kamata.
To kamar daga mutanen cikin unguwa, ka san wasu za a dinga cewa wane ya fara waƙa, wane, kowa dai da irin abin da zai faɗa. Baka fuskanci wani ƙalubale game da haka?
Eh, to ai wannan dama kin san dole sai an fuskanci irin waɗannan ƙalubalen. Ba zai yi mutum ya taso bai fuskanci kowane ƙalubale a harkarsa ba, a irin saboda yanayin mu, yanayin mutanen mu, in kika duba ana under Hausa people, to su suna ganin abin nan kamar ɗauko shi kai arewa kai ba naka ba ne ba. To amma abin da wasu daga ciki suke tsaya suke duba, ai da ka ɗauko shi wani saƙo kake so ka isar ta ciki, shi yasa ka ɗauko wannan abin ka kai amfani da shi a cikin Hausa, cikin mutanen mu na Hausawa.
Wajen isar da saƙo.
Wajen isar da saƙo ma. Eh.
Gaskiya ne. To masu kallo tare da saurare, kuna tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi, inda muke tattaunawa da Lilbo a cikin shirinmu na Na Zaune Bai Ga Gari Ba, inda ba mu zauna ba muka shiga gari muka binciko muku Lilbo. Lilbo, kamar a wani fanni ka fi kwarewa a harkar ka ta waƙa? Ka san akwai wanda zaka ga shi a ɓangaren waƙoƙin soyayya, wani biki, wani siyasa, kowa dai da irin fannin da ya fi kwarewa. Kai wani fanni ne ka fi kwarewa?
Ni gaskiya a fannin nishaɗi na fi ƙwarewa, a fannin nishaɗi, ta ya za in sa mutane farin ciki kuma in isar da saƙona ta hanyar nishaɗi.
To ai ka ga nishaɗi kala kala ne. Akwai wanda zaka ga nishaɗi ne amma ta ɓangaren soyayya, wani zaka ga shi ba waƙar da yake saurare sai ta soyayya ta fi sa shi nishaɗi. Wani kuma zaka ga shi waƙan siyasa idan ya saurara tana sa shi nishaɗi, wani waƙan aure, kowa dai da kwai waƙan da in ya saurara zai ji ya fi shiga nishaɗi. Kai wani ɓangare ka fi ƙwarewa kenan a ciki?
Eh, to mu kowane ɓangare muna taɓawa, ana taɓa na soyayyan, ana taɓa na nishaɗin a cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Sannan muna taɓa nan kuma zamantakewa, yanda zamantakewar mu take kasancewa a wannan lokacin.
Wato kai ko ina kana nan kenan.
Yawwa, eh, ko ina.
Ko ina kana taɓawa.
Gaskiya ne.
To kun ji fa masu kallo da saurare, Lilbo ko ina yana taɓawa a cikin waƙoƙinsa, yana yin nishaɗi, yana yin waƙoƙi na soyayya. To ko za ka iya faɗa wa masu kallo da saurare wace waƙa ce taka lokacin da ka yi ta ka sha wahala wajen yin ta?
Gaskiya waƙar da na sha wahala ita ce waƙar da nake gaya miki, Kuɗin Toshin Mata. Wannan waƙar gaskiya ba zan taɓa manta da ita ba saboda wahalar da na sha wajen yin ta. Saboda ta sanadiyar yin wannan waƙar Sai da rayuwata ma ta shiga tsilla-tsilla.
To.
Saboda
Tsilla-tsilla, wace irin tsilla-tsilla ke?
Yauwa, saboda ita kanta yarinyar da aka sa, ana ɗan fara miki bayanin a baya, yarinyar da aka sa a cikin waƙar, dalilin da ya sa rayuwata ta shiga tsilla-tsilla shine ba da izinin gida ta shiga wannan waƙar ba. Sannan wanta ya ɗebo 'yan daba ake nema na, a ina za a gani, ido rufe yake nema na da 'yan daba akan an sa ƙanwarsa a cikin wannan waƙar.
Bidiyon waƙa Kenan.
Eh. Wallahi, kin ji ƙalubalen da aka fuskanta akan wannan.
Ka fuskanci ƙalubale. To ko za ka rera wa masu kallo da saurare kaɗan daga cikin wannan waƙa da ka fuskanci ƙalubale, Toshin Mata, ko?
Eh, ana
Ita baka ba da toshin ba kenan, shi yasa ka fuskanci ƙalubale
Yauwa, eh, ban bayar ba, shi yasa na fuskanta. Ni na nemi na
Kai ka ɗebo abin da kanka.
Yauwa, shi yasa aka fuskanci ƙalubalen nan.
Ɗan rera wa masu kallo da saurare kafin mu sa musu ita su gani.
Eh, da kuɗi ko babu kuɗi, muna da gidaje ga mata, ku karɓi kuɗin toshin mata. Kuɗi da gidaje, ku karɓi kuɗin toshin, karɓi kuɗin toshin mata. Yawa.
To masu kallo da saurare, kun ji fa kuɗin toshi, inda shi Lilbo bai ba da kuɗin toshi ba, shi yasa ya fuskanci ƙalubale a cikin wannan waƙa tasa ta Kuɗin Toshin Mata. To masu kallo da saurare, bari mu saurari wannan waƙa ta Kuɗin Toshin Mata daga bakin Lilbo.
Lilbo, yeah. Ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. Ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. Dai ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. Ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. Ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. Dai ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. A garin mu ake jima magauta na duka basu so ba. Na wuce kabarin raka can na gano terin dinka. Gaba dai, je gaba dai, gaba dai, je gaba dai, gaba dai, je gaba dai. Na wuce kabarin raka ni can na gano terin dinka. Zancen wani ba zance ba, ƙaryar wani ba ƙarya ba.
Zancen wani ba zance ba, ƙaryar wani ba ta ma kai ba.
Eh mana, eh mana, eh mana, eh mana. In ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. In ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. In dai ƙauna ƙarya ce, sai a karɓi kuɗin toshin mata. In ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. In ƙauna ƙarya ce, ya karɓi kuɗin toshin mata. In dai ƙauna ƙarya ce, sai a karɓi kuɗin toshin mata. Da kuɗi ko babu kuɗi, muna da gidaje ga mata. Mu karɓi kuɗin toshin mata. Kuɗi da gidaje mata. Mu karɓi kuɗin toshin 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 mata. Wanga to yari na ne. Lilboni ba na shege. Mu tara gidaje ga mata. Mu tara kuɗaɗe ga mota. Sai mu kora mutanen Karota. A karɓa kuɗin toshin mata.
Kuɗin toshin mata, mu karɓa kuɗin toshin, mu karɓa kuɗin toshin mata, kuɗin toshin mata, karɓa kuɗin toshin mata, kuɗin toshin ma, da kuɗin toshin ma, kuɗin toshin ma, sai mu karɓa kuɗin, karɓa kuɗin, karɓa kuɗin toshin ma.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kun ga inda muka ɗan rausaya a cikin Kuɗin Toshin Mata. To Lilbo, ko za ka iya gaya mana waƙar da ita kuma ta yi maka sauƙi, baka sha wahala a kanta ba, saɓanin ita waccan da ka fuskanci wasu 'yan ƙalubale a cikinta?
Eh to, gaskiya waƙar da ta yi min sauƙi sosai ita ce Call Me. Akwai wata waƙa ta Call Me Lilbo, ta min sauƙi wajen yin ta sosai. Na ji daɗin kowanne waƙa sosai.
Ko za ka ɗan rera mana ita?
Eh. Call me, call me, call me, Lilbo, call me. Lilbo kenan, 'yan mata ne suke ta calling, yara ma ne suke ta calling, gayu ma ne suke ta calling. Yau ɗin nan ni nake ta calling. Kaɗan daga ciki kenan.
To 'yan mata na ta calling, na ta calling. To 'yan mata masu kallo da saurare, na san kuna nan kuna kallon, sai a yi calling ɗin Lilbo da ana ta calling, ana ta calling. To Lilbo, ka san kowane mawaƙi Zai ce ga irin nasarar da ya samu a harkar waƙa. Duk da kowace sana'a, ba ma harkar waƙa ba, tana tare da ƙalubale da kuma nasara a cikinta. Kai, wata irin nasara ka samu a cikin harkar ka ta waƙa?
Eh, na samu nasara sosai a cikin harkata ta waƙa, saboda ta silan yin waƙa ta wasu mutane wanda da suke na banza ne sun dawo mutanen kirki. Sannan kuma waɗanda kamar dai ne wannan zan siffanta miki, kin ga za ki ga mu a irin waƙan mu muna mai da hankali akan ya za a yi al'ummar mu ta gyaru. Muna duba wannan, sannan kuma muna ba da support a wannan fannin na wajen mun yi waƙar da za ta wayar da mutane hankali su gane cewa wani abin da suke kuskuren suke yi har su dawo kan hanya. Kin ga wannan kyakkyawan nasara ce wanda aka samu.
Gaskiya Nasara ce sosai.
Gaskiya.
To Lilbo, kamar ka san kowane mawaƙi zai ce ga irin yanayin da yake tsinta kansa ya rubuta waƙa. Wani yana bacci zai ji idea ta zo mishi, kowa dai. Kai, a wani irin yanayi waƙa take iya zuwa maka ka?
Eh to, gaskiya ni waƙa ta fi zo min a irin ko in na zo bacci ko in na tashi daga bacci a wannan lokacin, ko kuma kawai in ina cikin nishaɗi. Kin ji wannan yanayi uku, a wannan yanayin gaskiya waƙa tana zuwa min sosai kuma ina rubuta ta a wannan lokacin.
To gaskiya ne, mu ma dai yanzu ga mu a cikin nishaɗi. Don haka ya kamata mu ma a ɗan ba mu nishaɗi a waƙe mana tashar mu ta ARTV.
Eh,
Mu ma mu sha nishaɗin, tunda yanzu ka ga a cikin nishaɗi muke.
Gaskiya ne. Eh. Ga new model, me za a yi da old model? ARTV ke ce uwa a northern, shi yasa ake kiran ki har ma a southern.
Gaskiya ne. To mu ma mun samu namu daga bakin Lilbo, inda ya waƙe mana tashar mu ta ARTV mai asin da asin. Amma dai Lilbo, za a yi mana ita musamman a bamu ita ko?
Insha Allah za a yi ta sosai.
To Allah ya ba da iko. Lilbo, wani irin buri kake son ka cimma akan harkar waƙa?
Eh, gaskiya ina son cimma burika da dama akan harkar waƙa, kuma a yanzu haka an fara cimma wasu daga ciki. Kaɗan ne yanzu suka rage burukan da ake so a cimma a harkar waƙa, kuma su ma insha Allah muna sa ran nan ba da daɗewa ba za mu ƙarasa cimma su insha Allah.
To a ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga matasan mawaƙa masu tasowa irinka, tunda ka ga akwai mawaƙa irinka da yawa waɗanda suke da burin su zama mawaƙa, wasu kuma sun zamo sai dai ba su kai inda ake tunanin za a, wani irin kira za ka yi gare su?
Eh to, gaskiya ni ina kira ga duk mawaƙi wanda yake so ya zama cikakken mawaƙi da ya dage ya mai da hankali, ya san cewa fa waƙa ba aba ce wadda ake wasa a ciki ba. In ka shigo, ya zamana a ce ka shigo ne da zimmar kawo canji. Ya zamana a ce ba wai kawai ka shigo ne ka sa kawai kana waƙar ba wannan ba. Kawai ya zamana a ce kana da wani ƙuduri a zuciyarka, ko na kawo canji, ko na nishaɗantar da mutane, ko na faɗakarwa, ko na something na wannan. Ya zamana a ce akwai ɗaya daga cikin waɗannan, to insha Allah za a cimma nasara in dai aka riƙe wannan abu.
Gaskiya ne. To Lilbo, mun gode da amsa gayyatar mu da kai a cikin shirinmu na Na Zaune Bai Ga Gari Ba. To masu kallo tare da saurare, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Na Zaune Bai Ga Gari Ba, inda shirin baya zama, yake tashi ya shiga lungu da saƙo ya samo muku mawaƙanmu na Hausa da kuma mawaƙanmu na hip hop, duk domin mu ba ku nishaɗi, mu ma mu nishaɗantu kuma mu ilimantu mu ƙaru. Duk da aikin wannan tasha ne ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Shirin da ni Fatima Umar Muhammad na saba gabatarwa. A madadin wanda ya sada ni da ku, Injiniya Hamza Muhammad, sai kuma wanda ya ɗauka min hoto, Sadiq Sani, sai kuma manajan shiri Hamisu Magashi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye Yusha'u Hamza, sai kuma shugaban gidan gabaki ɗaya Hajiya Sa'a Ibrahim. Ne Fatima Umar Muhammad da ke cewa sai wani makon insha Allah za ku gamu da wani mawaƙin ko wata mawaƙiyar, inda za mu kasance da ku a cikin shirinmu na Na Zaune Bai Ga Gari Ba. Sai wani makon insha Allah.